الفرق بين المذي والمني والودي، وأي فيها يوجب الاغتسال. قد كثرت الأسئلة بينها، لكن انظروا لهذا الفيديو من البداية إلى النهاية، لكم فيه شفاء إن شاء الله تبارك وتعالى. التحليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد خير الخلق على الإطلاق، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاعلموا معاشر المسلمين المتابعين لهذه القناة المباركة أن المذي هو ماء أبيض رقيق لزج، ويخرج عند الشهوة الصغرى، أي شهوة الرجل للمرأة أو شهوة المرأة للرجل، ولكن المذي في النساء أكثر خروجا، ويخرج بالنظر، نظر الشهوة المستدام أو التذكار أو اللمس أو بالإنعاظ، أي قيام الذكر. فحكمه غسل موضعه جسدا وملبسا وتجديد الوضوء، ولا يبطل الصيام. وقد أفتى بعض العلماء بأنه مبطل للصيام، والله تعالى أعلى وأعلم. ثم المني، فالمني للرجل ماء غليظ يتدفق في خروجه، والمني للمرأة ماء أصفر رقيق، وخروجه يقظة أو مناما يوجب الاغتسال، ورائحته كرائحة الطلع أو العجين، أي حين رطوبته، وإن يبس تكون رائحته كرائحة البول أو رائحة البيض، والله تعالى أعلى وأعلم. وأما الودي فهو ماء أبيض كدر ثخين يشبه المني في الثخانة، ولا رائحة له، ويخرج عقب البول أو بسبب حمل شيء ثقيل، فيجب غسل أثره ملبسا وبدنا، ويوجب الوضوء، أي حكمه حكم البول للرجل والمرأة دون الاغتسال، والله تعالى أعلى وأعلم. Masha Allah, bambanci tsakanin ruwan maziyi da ruwan maniyi da ruwan wadiyi. Bambanci tsakankanin wa'innan ruwaye guda uku. Sannan kuma a cikinsu wanne ne yake wajabta wanka, wanne ne baya wajabta wanka? To haƙiƙa tambayoyi na al'umma sun yawaita game da wa'innan ruwaye guda uku, maziyi, maniyi, wadiyi. Sai dai abin da nake kira ga masu kallo, su daure su kalli wannan bidiyo tun daga bidaya zuwa nihaya, ma'ana daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala akwai waraka, akwai gamsarwa ga mai buƙatar samun haske ko ƙarin haske game da wa'innan ruwaye guda uku. To ga warwara ɗaya bayan ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, jawabi da ya gabata, sai dai me ba lallai ba ne bai zama na kowace jumla an fahimci me take nufi. Don haka na ga kyan a fasara abin da aka karanta da Larabci zai fi zama ya warakas. Masu jin Larabci sosai to shikenan ba sa da buƙatar jin Hausa, wayanda kuma ba sa jin Larabci To wannan Hausar ta gamsar da su, ta warkar da su, ita ce abin neman su. Duka dai da mu da su abu ɗaya ne. Fata muke mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Masha Allah. To a sani ya al'ummar musulmi, musamman masu bibiyar mu a wannan ita tasha Guzurin Alkiyama TV mai tarin albarka, wanda akwai subscribe ɗinku a cikin ta tuntuni na sani. In dai ba baƙo ba, zai wahala a ce baka da subscribe na ita wannan tasha, wanda an san muhimmancinsa da amfaninsa. Ta kansa ne dukkan abin da muka ɗora za ka samu labari cewa lallai tashar nan an ɗora sabon darasi, ko ba haka ba? Amfanin subscribe ɗin nan yawa ne da shi ƙwarai da gaske, kuma mu ma ta ɓangaren mu ƙarin ƙarfafa gwiwa ne gare mu cikin wannan subscribe ɗin da yin like baki ɗaya. To lallai shi ruwan maziyi ruwa ne fari, sannan kuma baya da kauri, ba kitif-kitif yake ba, ɗan siriri ne haka, yar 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 yar, siri siri, sannan yana da yauƙi da danƙo danƙo, shine lazij. To me ke sanyawa ya fito? Yana fita ne daga jikin mutum a dalilin motsawar sha'awa, sha'awa kuma wadda ba ta yi fawa ba, ba ta yi ƙarfi ba, sha'awa ƙanƙanuwa, sha'awa ƙarama. Kamar ya ma'ana sha'awar namiji ga mace ko kuma sha'awar mace ga namiji. Duk sanda ɗaya sha'awar ɗaya, sha'awar ta ɗan yi ɗan zurfi haka, ta ɗan ɗauki ɗan mintuna, to zai iya fitowa kai tsaye. Shi dama ce gare shi ta yi fita. Kuma shi maziyi fitar shi a ɓangaren mata ya fi yawa, ya fi saurin fita akan na namiji, haka aka yi bayani. To abin da ke sabbaba fitarsa da farko shine kallo, duba. Mutum ya ta kallon mace, ya ta kallon mace, ya ta kallon sassan jikinta, tana ba shi sha'awa, to zai fita. Ko ita macen ta ta kallon sassan jikin namiji, ta ta kallo tana sha'awa, to zai fita, ba birki, zai fita ne kawai. Ko kuma yawan tunani kan sha'anin namiji, ko namiji dinga tunani kan sha'anin mace, ko kan jima'i, ko kan saduwa, ko wani sashi na jikin mace, ko wani sashi na jikin namiji. Idan mace na yin wannan tunanin, shi ma wannan zai haifar da fitar shi ne kai tsaye kawai. Ko kuma shafa, mutum ya ɗau hannunsa ya taɓa mace, ko mace ta ɗau hannunta ta taɓa ɗa namiji da niyyar sha'awa, to lallai zai iya fitowa. Ko kuma dalilin miƙewar zakarin ɗa namiji, shi ake kira in'azi. In zakarin ɗa namiji ya miƙe ta fuskar sha'awa, to lallai yakan fito. An fahimta ko? To sannan me hukuncinsa idan ya fito ga mutum, namiji ko mace? Hukuncinsa kawai a wanke wurin da ya taɓa, a wanke fata jiki kenan, sannan a wanke tufafi in ya taɓa tufafi. An fahimta ko? Sannan kuma in ana da alwala, alwala ta lalace, za a canza alwala. Sannan kuma baya ɓata azumi idan lokacin azumi ne. Fitarsa ba ta ɓata azumi, azumin mutum lami lafiya yake. Amma wani sashi na malamai sun ba da fatawa cewa gaskiya fitar maziyi tana warware azumi, bayan sallah za a rama guda ɗaya ne rak. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. To sai kuma abu na biyu na gaba shine mani, ruwan mani. Shi mani ga namiji ruwa ne mai kauri, yana da kauri fiye da maziyi ninkin ba ninki, ba ma za a haɗa su ba. Yawwa, kuma sannan wajen fitarsa yana bangazo juna ne da ƙarfi, yana ingiza, shine ma'un dafi. Shine kamar yadda Alkur'ani ya faɗa mana, khuliqa min ma'in dafiq, an halicci mutum daga ruwa mai bangazo juna, mai ingiza. An fahimta ko? Yawwa. Ruwan maniyi ga ɗa namiji kenan. Sannan ruwan maniyi ga ɗiya mace shi da ɗan bambanci tsakaninsa da na ɗa namiji. Shi ruwa ne yalo-yalo, sannan kuma bai da kauri, bai da katab-katab irin na ɗa namiji. Yawwa, siriri ne, yar-yar yake, kuma yalo-yalo ne shi, ba fari ba, ga ɗiya mace kenan. Sannan a sani fitarsa a barci ko ido na ganin ido da rana kenan, ta hanyar jima'i ko ma ba jima'i ba, inda ya fita to yana wajabta wa mutum wanka, sai ya yi wanka, wanka na ibada na ruwa, ba na soso da sabulu ba kamar yadda aka sani. Sannan malamai masana sun ba da siffar shi cewa in yana ɗanye Yana ba da yanayi kamar yanayin hudar dabino in yana huda, ko kuma yanayin ƙullu yana ɗanyensa kenan. In ya bushe kuma zai koma yana zauri-zauri yadda ka san fitsari ko kuma ƙarnin ƙwai, amma fi siffanta shi da ƙarnin ƙwai in ya bushe, maniyi kenan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. To sai abu na uku na ƙarshe shine ruwan wadiyi. Shi ruwan wadiyi yayi kama da ruwan maniyi, ruwa ne shi ma fari mai kauri, amma shi ya ɗan gurɓata haka kaɗan, bai kai lafiyar ruwan maniyi ba. Sannan yana kama da shi ne a wajen kaurin, wajen katab-katab ɗin, amma lafiya da tsafta da bambanci. Shi kuma baya da wani wari ko ƙamshi. An fahimta ko? Sannan yana fita ne a dalilin mai shi kuma wadi yana fita ne a bayan kammala fitsari. Mutum ya gama fitsari tsaf, ya salti, ya natiri, ya wanke, ya miƙe, to kuma sai ya ɗan biyo. An fahimta ko? An fahimta ko? Ko kuma a dalilin ɗaukar wasu kaya masu nauyi, to shi ma yana haifar da fitar shi. Sannan a sani hukuncinsa shine za a wanke gurbin da ya taɓa. Ya taɓa jiki, za a wanke jikin, tabbatar da yawon. Ya taɓa tufafi, za a wanke daidai wurin da ya taɓa na tufafi.